Ina so ka bani bayanin alaƙa tsakaninka da Ramlat.
Ban fahimci wacce Ramlat kake magana akai ba.
At times mutane kuna tunani za ku iya beating brain ɗin, ba haka ba. Bari ka jin gaya ma wani abu wanda na sani. I know you'll be very very surprised. I can tell you alaƙa tsakaninka da Ramlat, ko kuma in ce abin da yake going on tsakaninka da Ramlat in two different ways. Akwai shi wancan guy ɗin wanda yake ɗaure, ake ƙoƙarin ni in protecting nashi. Kai, you are in love with Ramlat. So it's like you want to kill two birds with one stone. Kuna so ku using ɗina as a smoke screen. Using nawa in the sense cewa zan yi ƙoƙari in dilmiyar da wancan ya halaka, ko kuma ce a ɗaure shi. Kai kuma you go away with Ramlat. So at times I used to be surprised me isa mutane suke tunani.
Barista kenan. Faɗa min farashinka ko nawa ne, zan iya biyan ka. Ni dai buri na kawai Jabir. Ina so no matter how. Ina son dole a kai shi gidan kaso. Ni shine buri na. Amma ko nawa ne zan iya biyan ka, ko nawa kake so.
This is where you made a great mistake. Let me tell you one thing. At times mutane, they are worshiping money. Wani lokacin mutane suna compromising da kuɗi. Yes, of course I love money. Amma ba ko da yaushe nake compromising kuɗi ba a ciki. Akwai lokacin da integrity now is the best, not money. I hope you understand. Yeah, that is me. Yeah, of course, yes, I love money. I love money. I truly love money. Of course, yes, I love money. Ma, not always I'm compromising. My integrity is the best.
Kuma na yadda da buƙatarka. Na yadda zan saka maka da mutunci na. Amma akwai wani sharaɗi guda ɗaya da sai ka tabbatar min da cewa Jabir an aika shi gidan kaso, sannan zan aminta da buƙatarka, zan aure ka.
Ɗan tsako ake ƙure gudu, amma kurege ramuka gare shi, ko ta ina ya shiga zai bulle. What I will do, zan ba wa kaina awa 24 kamar yadda na baki. Task ɗin da zan ɗora wa kaina ke. Whatever the answer da na samu, zan gaya miki.
Awa 24? Kamar yaushe kenan?
Of course yes, na san kin yi makaranta. Duk mutumin da ya makaranta ya san awa 24. Ba na buƙatar in miki bayani akan awa 24. Think about it.
Kada kai saurin jin haushi. Ba wai yarda ne da kai ban yi ba. Na fi son ne mu yi hannun kuturu da na makaho ne da kai.
Ajiya, ke ce Ramlatu Abbas?
Eh.
Wani ne ya kawo sako ya ce na baki.
Amma ya ce ki same shi a Banana Car Wash.
Banana Car Wash. To shikenan, na gode.
Barka da sake tozali da wasiƙa ta a karo na. Ya gida, ya aka ji da yau da kullum? Allah ya bamu tsawon rai amma mai amfani. Na san za ki danganta ni da mutum mai naci, sannan kuma zuciyarki ta dinga raya maki abubuwa marasa daɗi a kai. Shin ni mutum ne ko kuwa wanne irin bil'adama ne? Ita soyayya ba a yin ta cikin duhu, a fili ake baje kolinta. Kowa ya santa. Shi zai ankarar da fahimta tsakanin masoyin. Shi zai ankarar da soyayya da fahimta tsakanin masoyan da ake so da shi wanda yake so. Sai dai kuma kash, takardar tawa ƙarama ce, 'yar gajeriya ce, ba za ta samu damar ɗauke jawaban da nake so in ɗora miki da su. Don Allah idan ba za ki damu ba, ina Banana Car Wash, ki zo ki same ni.
Banana Car Wash.
Yawa, bayar Allah. Ke ce Ramlatu Abbas?
Eh, ni ce.
To wani bawan Allah ne ya bada sako ya ce a baki. Yanzu yanzu nan bai ma daɗe da barin wajen.
Allah sarki Ramlatu. Tsoro mai tarin yawa sun dabaibaye ki ajiya, kuma kin nemi shawara daga ɓangarori da dama. Mutane aƙalla sun kai uku, amma ɗaya daga ciki bata baki shawarar gaskiya ba. Da farko ta nemi ta san sunana da kuma wayata, ke kuma kika gagare ta faɗa mata. Allah sarki, akwai tarin amintuwa ga saniya da ta yarda barbela take tsugunne a bayanta. Sunana babban suna ne, yana ɗaya daga cikin sunan annabawa, amma idan aka cire harafi guda uku daga cikin kalmomin Turanci. Idan kuma kina so ki san inda nake, ma'ana unguwarmu kenan, to yayi kama da hammar kare idan kika cire harafin ɓa ga ɗa bisa cikin wasulan Hausa. Bisalam, na gode.
Wannan wani irin mutum ne? Me kuma na yi masa? Me yake nufi da rayuwata? Anya ba aljani ba ne ba? Subhanallah.
Ina sauraron ka. Gobe ne za a koma kotu. Kuma muna sa ran za a ba da belinsa. Amma fa ba zan je kotu ba har sai an cika wannan kuɗi. Shi ne magana ta gaskiya. Eh.
Haba yaya, wallahi mutanen nan za su baka kuɗin nan. Kuma ba za su taɓa disappointing ba.
This is the problem da muke facing. This is the problem da muke facing cikin society. Kullum za a ce a duba ta daga ƙafa akan alaƙa. Za ka ci alaƙa ne saboda Allah. Magana muka zo muka yi ta ta tsari a nan cewa za a je a kawo kuɗi bisa yarjejeniyar cewa za a ciko daga baya. Haba. In ina tuna irin wannan abin yana ɓata min rai a ciki. Duk wannan alaƙa ita take kashe. Yanzu zan ci alaƙa ne? Ko ka san procedure da na bi kafin abin ya zo? An gaya ma ni kaɗai nake abu? Ko an gaya ma ni kaɗai nake abu? Abu ne wanda daga sama haka ake gutsutsura, wannan ya ci, wancan ya ci. Ko sai na fito ina ta buɗa ma sirri da yadda al'amuran suke muke tafi da su ciki, saboda Allah. Ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Amma yaya, mahaifiyar yaron nan ta san yadda muke.
Don't tell me rubbish. Wata mahaifiya? Eh, wata mahaifiya kake mun magana a ciki? Yanzu na gama ma bayanin cewa zan ci alaƙa ne, ko kuma an gaya ma ni kaɗai ne a cikin wannan abun? Look, don baka da wani abu important abu, just leave my office. Leave my office. I said leave my office. You are very stupid. Kuna biyo yara kuna shaye-shaye, kuna gaya mana magana banza da ta wofi a ciki, wani alaƙa, alaƙa, rubbish, alaƙa.
A'a.
Malam.
Na?
Sannu da zuwa.
Lafiya.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah. Ga goranki. Yarinya ta haihu. Ta haifi ya mace. An sa sunanki.
Na gode, barka da arziki, na gode.
Madalla.
Ya jikin uwar?
Kalau take. Mota uku. Idan aka shayar da ita za mu kawo ta. Mu ajiye ta a gabanki. Mun gama. Yarinya za ta koma gidan mijinta.
Malam, yarinya jinjiniya wata 3.
Mu ma mun yi abin da kuka yi kuma sai ku dana.
Sani malam. A dai ƙara haƙuri, malam, yarinya ce ƙanƙanuwa.
Ta baki mota uku ma da ke muka yi miki ba ne ne? Amma wannan tagayyararren yaro malam, ba dan ma mun kai zuciyar mu nesa ba, ina za mu kama da shi? Ina gaya miki, dan wahainiya ma aka haife baya ganin uwarsa. Ƴaƴa nawa aka haifa wata uwar ma bata waiga ta gansu ba, kuma Allah ya raya su. Bare mu da muka yi wata 3 muna jayensa. Kenan.
Na ga al'amarin nasu gaskiya da sauƙi.
Ba za a daɗe ba.
Na gani to haulan visa za ta ɗauka ne.
Wallahi ba zai daɗe ba. Don ko Alhaji ma anan ake masa za ga harkokin bizarsa. Wallahi nake gaya ma. Shaf za ga lokaci yayi an ai bai da wasa. A inda ka zo Indabawa to wallahi an gama. Dan kankanin lokaci cikin aminci da waya za ka samu.
Mutum ya ce. Hello? Ya kike a gida? Jiya na kira ki biki ɗauka ba. Eh. Ok, to shikenan, yanzu ina Alhamsat Plaza. Ok, to shikenan, ba matsala. To sai mun yi sai mu haɗu, na gode.
Rayuwa mai sauƙi, haka duniya take sauyawa.
Ai haka rayuwa take. Ka san ita soyayya tana da gurbinta. Kuma haka ake binta sannu a hankali. Ka gane? Kuma kaga tunda na fara nazartar soyayyar Ramlatu, sai na shiga wani nazari na daban. A lokacin na buɗe kundi mai girma, sai kuma na gano cewa al'amuranta gaskiya babba ne. Eh, kuma Ramlatu tana da taste kuma tana da zaɓi. Ta fi sha'awar namiji mai ƙananan kaya. Ka gane? Kuma na fahimci wani abu, dukkan wani saurayi da ta yi. Na fuskanci cewa musamman ma Jabir ya fi mu'amala da ƙananan kaya. Wannan ne yasa na sauya suturata da haka. Cikar shekarun mutum yana daɗa ƙaruwa, musamman idan kana sa manyan kaya. Idan kuma har ka sa ƙananan kaya, sai kaga ka dawo yaro fitik. Kuma wannan dalilin ne yasa bana jin haushin Ramlatu, dan ta fifita zaɓinta akan wata al'ada. Bai kuma kamata a ji haushinta ba.
Ko baka san abin dariya ba. Lokacin da nake gaya mata cewa da na zo zuwan farko kafin na kira ka, sai ce mata da ta ganni, "Sadiq, dama kai ne?" Sai ce mata, "Eh, me laifi na?" Sai ta yi turus. To ta ga fuska ta da jaga ne kamar wani naman daji. Ka san me? Daga mun hau babbar hanya
sai mu sa seatbelt. Okay.
Abu doka.
A zauna lafiya ba?
Lafiya ita cewa ya sama. Ai na gama, ka san matan yanzu suna son namiji mai kyau. Arziki da kamala. Ka gane? To dai abin da zai ke fata, duk abin da ya kamata ka yi wa matarka dan dai gida a zama lafiya ya halatta.
A insha Allah.
Ba laifi bane insha Allah.
Insha Allah.
Ubangiji Allah kai mu lokacin.
Amin ya Allah.
Amma wada akwai sauran yaƙi a gaban ka.
Allah.
Allah. Assalamu alaikum.
Na gajiya, ya kasuwa? Masha Allah. Da Allah muna da Baƙuwa ta zo nan, sunanta Ramlat. Da Allah ku zaki mana magana da ita?
Ba matsala. Zanna.
Yayi abubuwa ana jiya sai bai kamata. To Allah ya kai mana Allah ya ce mana. Amarya ta kira shi. Allah ba. A'a.
Sannan ku da zuwa.
Wato duk inda aka wata za a gaza. Amarya ma kya laifi.
Ya to an gama ne?
A'a, ba a gama ba. Za a mun jallalle ne sannan sai a zo a mun fulawa.
To kaji.
Da fatan dai za ku iya jira na tun da dama ga wurin jira an tare da muku.
Ango ango. Allah nuna mana.
Idan ba za ki damu ba, ina son magana da ki.
Jabir, wani irin magana? Jiya aka ci kasuwarka, yau kuma kasuwar wani ce take ci.
Bai kamata ki min haka ba. Idan har akwai wanda ya kamata ki so a cikin zuciyarki, to ni ne, ba wani ba. Da haka bai kamata ki min haka ba.
Idan da akwai wanda ya kamata in so, bai wuce iyayena ba. Kai kuma abin da na fahimta da kai, so kake ka rusa soyayyar iyayena ka dasa taka. Don haka ka ja tsimman rayuwarka kai gefe, ka ƙyale ni in ci gaba da rayuwata. Salman, Sadiq, ku zo mu shiga. Hawa Sudan tana da atamfofi da lesuna da mayafai.
Ramlat. Ramlat.
Na ce ba? Kamata ya yi mu fara zuwa gidan su Jummala don ina so in ji halin da take. Kuma sannan ina so roƙe ta gafara saboda na tabbata da abubuwan nan da suka faru da ni alhakinta ne ke ta bibiya ta.
Na gode Allah da ya sa kai saurin gano hakan. To amma wani gidan za ka je daga ciki?
Gidansu mana. A duk da za ta je tana da inda ya wuce gidansu ne.
Haka ne. Domin ko kai haka ka sani. A yanzu zancen da nake maka, Jummala ta koma gidan mijin. Ta haifar maka da ‘ya mace. An saka mata sunan mahaifiyarka.
Sunan mahaifiyata?
Wannan shine labarin da na gaza sanar maka tun kana gidan. Sannan kuma an sai da mashin ɗin da gidan da kuka mallaka, sauran kadarorin da kuka, domin kuwa da kuɗaɗen muka yi amfani wajen biyan lauyoyi da malamai da jami'an gwamnati don mu samu dai ka fito. Sannan kuma wani abin takaicin ma, nan mijin Jummala shine ya auri Ramlat.
Ramlat tawa kake nufi ko ce?
Ramlat dai ta Salman. Kawo kuwa da Jummala da Ramlatu duk suna ƙarƙashin.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Yawan yawan tunani, yawan yawan samun mafita. Idan har tarwaɗi guda biyu sun suɓuce daga, to me zai hana in ɗauko gora domin yin fito domin na samu a kai na mafita? Wato ina so ka sani ko wata ganawar sirri da muka yi ni da mahaifar Ramlatu.
Lokacin da ina prison.